A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da abubuwan da ya ɗan sani daidai gwargwadon iliminsa da ƙaramin tunaninsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Amin summa amin. Tambayoyi suna ƙaruwa, sannan bincike shi ma yana ƙaruwa. Akwai magunguna da dama da ake kan bincikensu yanzu. Insha Allahu rabi muna nan muna yin bincike. Idan muka samu nasara, insha Allahu, domin ku muke wannan aikin, za mu faɗe su ba tare da ɓata lokaci ba cikin yarda Allah. Yau mun zo mun wayi gari cikin wani irin nau'i na Yahudanci, afuwan, ko kuma wani irin nau'i da mata suke zuwa ake sa musu roba, ake matso brain ɗinsu wai don ya ƙara girma. Muna ba ku magani wanda idan aka gwada wannan aka ji bai yi ba, shi yasa muke ba da su nau'i nau'i. Wasu kuma hips ɗinsu suke zuwa a je a samu wani ƙoƙo kamar yadda ake mutum ƙaho, sai a je a ta tsotso hips ɗinsu wai don ya ƙara girma. Rashin bincike ne da bibiya, amma muna da magunguna. Abincin da muke ci akwai wanda duk yake ƙara irin wa'annan, amma da yake ba mu cika bincike ba, shi yasa wasu abubuwan za ka ga duk ba mu san su ba. To ga masu neman ƙarin hips, masu neman ƙarin hips, wasu duk abin da za su yi ba zai ƙaru ba. Ina gaya muku, akwai halitta wanda Allah ya halicce su haka, wallahi duk abin da za su yi ba zai yi ba, sai dai ya gyaru, ya kyau, ya fresh, kuma ya yi laushi. To ga masu neman ƙarin hips da kuma ɗan jiki, mutum ya kumari, ga abincin da kuke dafawa a gidanku, shi zan baku kuma ku je ku yi amfani da shi, sai a jaraba a gani. Za ki samu dankalin turawa Irish, dankalin turawa za ki dafa shi ya dahu sosai, ya yi luɓus. Sannan idan kika dafa shi sai ki sauke shi. Bacin kin sauke shi sai ki samu wani abu ki dama shi haka, sai ki ɗan daddaka shi haka da madarar shanu. Ki samu madarar shanu mai kyau, madarar shanu, kar ki je ki siyo nonon shanu mai tsami. Madara, in kika je wajen Fulani ki ce su baki madarar shanu, tana nan suna sa ta a goran son wata ko faro daban suke zuwa da ita. Ita tatso ta ake kawai daga jikin hatsan nono, sai ke da aka kawo ma za ki amfani da su. Ita ce madarar shanu. Sai ki kwaɓa wannan dafaffen dankalin turawan da wannan madarar. Za ki kwaɓa, za ki dafa dankalin daidai inda kike ganin za ki iya shanyewa. Idan ƙwaya uku ne cikinki, in huɗu ne, in biyu, daidai cikinki. To yanayin yadda za ki kwaɓa shi haka ne yadda za ki zuba madarar. In kika siyo madarar ba ta lalacewa da wuri, ba ta lalacewa da wuri. In ki sa ta a fridge sai ki kwaɓa, sai ki dama kamar yadda za ki dama fura. So in kika dama kamar yadda za ki dama fura, sai ki zuba na, sai ki kwaɓa kamar yadda za ki dama zuma, sai ki sa kaɗan, sai ki dama. Kullum ki yi haka sau ɗaya a rana. Kullum ki yi haka sau ɗaya, sau ɗaya kawai za ki wannan damun. Idan ƙwayan dankali biyar za ki iya shanyewa, ki yi haka. Kar ki daina, kullum ki yi haka tsawon wata guda.
Ki wannan tsawon wata guda, baiwar Allah, in dai abin da ya shafi hips ne, za ki ga yadda zai kasance cikin yarda Allah. Zai ciko kuma sannan zai laushi. Ke bari in gaya miki, idan kika yi amfani da wannan abin da nake gaya miki tsawon wata guda, in ma ramamma ce ke, insha Allahu sai kin ciko. Idan ana tsotsar ki kina da yaro, in Allah da sai ruwan mamanki ya taru. Idan nonon ya zube ya kwanta, insha Allahu rabbi sai ya miƙe, sai ya kumbura. Inda hali sai ki ci gaba da yi. Idan kuma kika yi wata ɗaya zungur kika ga bai canza ba, to ki ƙara, ya zamanto kin yi wata 1 da kwana 15. Har in kika yi wannan kwana 45 bai canza ba, to sai dai mu ce miki ki yi haƙuri. Haɗi ne sahihi, insha Allahu rabbi duk wanda ta yi wannan haɗin za ta kira mu ta ba mu labari. Ki ci gaba da yin shi. Shi ne haɗin da za a bayar wanda zai zamanto jikinku ya yi laushi, jikinku ma gaba ɗaya zai canza. In dai da halin yadda za a yi. Ku jarraba wannan tambayoyin da ake yi a kan hips, insha Allahu mun ci nasararsu kuma gashi nan mun kawo muku. Kar a manta da subscribe da sharing. Idan kika aikata kika ga yayi, ki gaya ma wasu. Sannan ku yi sharing. Wanda suke tambaya na ya za a yi su riƙa sharing. A cikin YouTube akwai wani abun nan yana nan inda ake sharing da shi. Insha Allah zan yi ƙoƙarin tura don downloading ɗin shi ake yi. Za ku iya, kuma za ku iya copy na ai a jikin YouTube. Akwai wasu 'yan ƙananan abubuwa guda uku a gefen bidiyo. In kuka danna su zai nuna muku editing, sharing da sauransu. To in kuka danna sharing sai ku yi copying ko copying, to sai ku kai shi inda kuke so, ko a WhatsApp ko a Facebook. Insha Allahu Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu nasara. Kar a manta da subscribe, sharing da comment.